Ƙasar nan ta Nijar wadda makociyarmu ne, suna daga cikin waɗanda suka musu koran kare, to suna ta neman hanyoyi da za su rama. Saboda haka me kake zato idan yau Najeriya ta ɗauko mutanen nan kuma ta girke su inda suke da iyaka da Nijar? Ka gaya min wani irin ta'addanci mutanen nan za su aikata musu kuma su aikata mana. To wannan lalle babban kuskure ne wanda al'amarin ba zai haifar ma ita ƙasar ɗa mai ido ba, domin idan ba a manta ba, akwai zarge-zarge da yawa da ake wannan ƙasa, musamman ta Faransa, na cewar su ne ma suka kawo wannan ta'asa ta Boko Haram, su suke ɗaure musu gindi, su suke ba su makamai da dukkanin abubuwan da suke buƙata. Wannan kuma zargi ya so ya ƙarfafa ƙwarai da gaske, wanda kusan yawancin mutanen Kano ganau ne ba jiyau ba, inda wani katoton jirgi wanda yake makare da manya-manyan makamai a cikinsa ya yi kuskuren sauka a jihar Kano. Kuma jirgin nan gashi an tabbatar jirgin Faransa ne, kuma kayan ma na Faransa ne, ma'ana daga Faransa aka kwaso shi.
To masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da kamo tashar ta GTR Hausa wadda ke yaɗa shirye-shiryen nata akan manhajar ta YouTube. Waɗanda suka fara shigowa tashar a wannan rana, kwa iya danna mana subscribing da alamar ƙararrawa domin ya zamana kuna samun shirye-shiryenmu managarta irin waɗannan kuma masu ƙayatarwa da zarar mun ɗora su. Da daidai wannan lokaci za mu kawo ko sharhin masana ne dangane da yadda suke taza da tsifa akan matakin da gwamnatin Najeriya take shirin ɗauka na girke sojojin Amurka da Faransa a tarayyar Najeriya. Wanda wannan dalili ne ya sanya tashar ta GTR Hausa ta tuntuɓi masana harkar tsaro wanda suke taza da tsifa akan lamarin. To amma dai kafin sada ku da masanin tsaron kuma tsohon soja a tarayyar Najeriya, haka zalika waɗanda suka ba da gudunmawa wajen kwantar da tarzoma a wasu ƙasashen duniya, wato Kaftin Abdullahi Bakoji Adamu, bari mu yi muku taza da tsifa dangane da wata sanarwa da al'ummar arewacin Najeriya suka fitar dangane da abin da ya shafi wannan yunkuri na gwamnatin tarayya. Wanda kuma dai al'ummar arewacin Najeriya sun soki matakin gwamnati ne, har ma suka nuna fargabarsu dangane da yunkurin da gwamnatin Najeriya take yi na bawa ƙasashen biyu dama, wato ƙasar Faransa da Amurka, su girke sojojinsu a tarayyar Najeriya. Kuma dai Farfesa Jibrin Ibrahim shine ya magana a madadin waccan tawaga da suka soki wancan lamari, wanda ya ce babu shakka akwai tashin hankali baiwa waɗannan ƙasashe wurin zama a tarayyar Najeriya. Farfesa Jibrin ya ci gaba da cewa muna jin kishin kishin ɗin cewa Amurka da Faransa na ta roƙon a basu wuri su kafa sansanin sojinsu a Najeriya. To yanzu kuma maganar ta ƙara ƙarfi, shi ya sanya suka fito suka ba da wannan shawara domin kada wannan lamari ya tabbata. Haka kuma farfesan ya ƙara da cewa wannan haɗari ne babba ga ƙasa Najeriya matuƙar aka ba waɗannan ƙasashe dama suka girki sojojin nasu. Inda suka kafa hujja da cewa an fatattaki sojojin ƙasashen biyu daga ƙasashen Nijar, Mali, Burkina Faso saboda gazawar da suka yi a waɗancan ƙasashe, inda suka tattara suka koma ƙasar Chadi, nan ma ƙasar ta sake musu korar kare. To yanzu kuma sai gashi suna ƙoƙarin su shigo tarayyar Najeriya. To a wannan gaba dai Kaftin Abdullahi Bakoji Adamu mai ritaya ya yi mana taza da tsifa dangane da wannan lamari, wanda ya fara mana shimfiɗa da cewa babu shakka fa wannan wata maƙarƙashiya ake ƙoƙarin shirya wa Najeriya da Nijar, duba da yadda Nijar ɗin ta yi waɗannan ƙasashe biyu korar kare.
To gaskiya wannan kuskure ne ƙwarai da gaske gayyato sojojin Amurka ko Faransa, domin sojojin Faransa nan idan ba a manta ba, bai kai shekara ɗaya ba ko kuma makamancin haka da ƙasar Nijar da ma sauran wasu daga cikin ƙasashen Afirka suka kore su a ƙasashensu. Saboda me? Saboda uzura musu da suke yi da kuma leƙen asirinsu da suke yi da sanin abin da suke yi na ciki da na waje, sannan kuma da kwashe musu ma albarkatun ƙasa da suke yi, wanda dogon labari ne, dogon tarihi ne, wanda kowa ya san abubuwan da suke yi. Cikin kaso 100, iya abin da su ƙasar ta Nijar take amfana bai wuce kaso 10 ba ko kuma makamancin haka, wadda kuma kusan ma ana ga Faransa nan da dukiyar Nijar kusan take ƙara gina kanta, wadda ga Nijar ɗin har yau ga yadda take kafin zuwa wannan lokacin da suka kore su. So idan har aka ce yau Najeriya za ta tattaro waɗannan su dawo cikin Najeriya domin a ba su mafaka ko matsuguni da sunan wai za su taimaki ƙasar ta Najeriya akan yaƙin ta'addanci ko makamancin haka, to wannan lalle babban kuskure ne wanda al'amarin ba zai haifar ma ita ƙasar a wannan ɗa mai ido ba, domin Idan ba a manta ba, akwai zarge-zarge da yawa da ake wannan ƙasa, musamman ta Faransa, wadda a baya kusan yawa-yawan mutane sun san cewar akwai zargi mai ƙarfi na cewar su ne ma suka kawo wannan ta'asa ta Boko Haram, su suke ɗaure musu gindi, su suke ciyar da su, su suke shayar da su, su suke ba su makamai da dukkanin abubuwan da suke buƙata. Wannan kuma zargi ya so ya ƙarfafa ƙwarai da gaske lokacin da ya so ya ƙarfafa, wanda kusan yawancin mutanen Kano ganau ne ba jiyau ba, inda wani katoton jirgi na kaya wanda yake makare da manya-manyan makamai a cikinsa ya yi kuskuren sauka a jihar Kano. Ba a sani ba, an yi niyyar sauke wa'annan makaman ne a jihar Kano, amma kuma su jami'an tsaro da masu kula da harkar ta airport suka lura, suka gano da wannan, kuma suka tona, kuma aka gane cewar eh, lalle makamai ne a cikin wannan jirgi. To da aka matsa da bincike, sai suka ce ai Chadi za su je. Daga ina suke kuma? Daga aka ce daga Central Africa suke, wanda idan daga Central Africa suke, kamata ya ce ai sun fara sauka a ƙasar ta Chadi kafin a ce har sun zo Kano sun sauka. To wannan dai nuna cewar akwai makarkashiya ƙwarai da gaske. Kuma jirgin nan gashi an tabbatar jirgin Faransa ne, kuma kayan ma na Faransa ne, ma'ana daga Faransa aka kwaso shi. To ina za a kai shi, Allah shi ne masani. Amma dai a lokacin da aka dan da rigima, domin har mutane suka dan taru a airport din, ni ganau ne ba jiyau ba a lokacin da na je airport din don na gane ma idona, na tabbatar da abin da yake faruwa, inda na ga mutane sun riƙe kwalaye da sauransu suna kururuwan cewar ba su yadda. Akwai wani mutum, babban mutum ne, wanda shi ma kuma a cikin wayanda ake zargi da harkar nan ta Boko Haram akwai shi a ciki. Suka rirriƙe kwalaye, suka rubuta cewar ba mu yadda da cewar wane shigo ba. Kuma haka nan dai wanan nan a wannan lokacin shine gwamnatin tarayya ta wakilta, ta turo shi, ya zo shi kuma ya clearing din wannan jirgin na ƙasar ta Faransa, kuma ya tashi a wannan lokacin ya kara gaba, inda ni dai kamar ni ban san ina ya nufa ya tafi, je ya sauka ya sauke wannan makamai da wadda ake zargin da su ne kuma ake yakan mu ba. Saboda haka idan har da akwai irin waɗannan zarge-zarge na ƙasar ta Faransa tana ƙoƙarin ma tun a baya ta yi satan shigowa da makamai cikin ƙasar nan, ina ga yanzu misali a ce sojojinta za a so a girke su? Ka san dai baya da za a girke sojojin na Faransa a ce kuma daga Najeriya ne za a na ba su makamai, bayan mu ma kanmu dama muna kukan cewar makaman ba su ishe mu ba, ko kuma ba su da ingancin ma da za mu yi amfani da su. To balle kuma su waɗanda dama daga gare su ne ake samo ire-iren waɗannan makaman da ake ga wadatattu ne kuma masu inganci. To idan har aka girke su, abin da nake so na faɗa, kaga na farko sun samu dama, cikakkiyar dama na shigowa da dukkanin irin makamin da suka ga dama su shigo da shi, domin a matsayin cewar da wannan abin ne za su yi aikin da za su yi. Saboda haka shigowa da su tabbas kuskure ne a wannan ɓangaren gare mu mu kanmu. Sannan ga kuma sojojin su tarayyar Najeriya, su ma laifi ne a gare su mai girman gaske, domin za a rena su. A baya a can, Bashir, mutanen duniya suna girmama mu kuma suna jin tsoron mu, musamman tsoron sojojinmu, saboda kwarewa da muke da shi da kuma ƙarfin da muke da shi. Akwai dalilai da misalai da zan bayar da yawa. Daga ciki akwai yaƙin da muka yi a ƙasashe, kamar misali a ƙasar Sierra Leone, mun yi yaƙi da 'yan ta'addan ƙasar, muka dawo da shugaban ƙasa zaɓaɓɓe a wannan lokacin, kuma ya dawo ya ci gaba da mulkinsa, wanda har sai da ya gama abin nan adadin shekarunsa kafin ya sauka, wani ya canje shi ya hau kan karagar mulki, wadda ita ƙasar ta Amerika da ƙasar ta Faransa da dukkanin ma wata ƙasa ko United Nation din gaba ɗayanta in general ba ta taɓa samun irin wannan nasarar da mu muka samu, sojojin Najeriya, a waɗannan shekarun ba. Saboda duk inda suka shiga suka je da niyan zaman kwantar da tarzoma ne ko kiyaye zaman lafiya, to za ka samu sai dai a ci gaba da yaƙe-yaƙen, ko daga ƙarshe ma a zo a yi sulhu ba tare da an yi nasara an cimma burin abin da ake so a samu ba. Mu ko a lokacin muka je muka kwantar da tarzoman, muka kuma kawo zaman lafiyan, kuma muka dawo da shugaban ƙasa wanda shine halattaccen shugaban ƙasa na wannan lokacin, zaɓaɓɓe a wancan ƙasar. Saboda haka Kuma abin da nake so na ƙara cewa shine ba mu shiga da wasu manya-manyan makamai ba a wannan lokacin. Ƙananan makamai ne wanda ku al'umman gari kuke gani ake yawo da su a cikin gari idan ana wani tarzoma. Da su muka shiga cikin garin na Freetown, kuma aka yi nasara, aka kuma kakkaɓe wancan ta'addanci, aka zaunar da ƙasar lafiya, wanda har yanzu nan idan ka je da yardan Allah ko maganan armed robbery ba za ka ji ba, ba ma maganan ta'addanci na harbe-harbe da kashe-kashen mutane ba. Saboda haka ƙasashe a wancan lokacin suna shakkun mu, suna tsoron mu, har manyan ƙasashen na duniya suna sara mana. To sai gashi yanzu a ce wani ɗan abu kalilan wanda bai kai ya kawo ba, saboda interest nasu na a nuna cewar dole sai an nuna cewar mun gaza, an ƙi yadda a bar shugabanninmu su karar da wannan ta'addancin da ina gaya muku a cikin wata ɗaya, biyu, uku za a iya gama dukkanin wani ta'addancin da yake faruwa a tarayyar Najeriya. Amma saboda ra'ayin da suke da shi da interest ɗinsu, sun ƙi su bari wannan yaƙi da ta'addanci ya ƙare a tarayyar Najeriya, ba don kuma saboda su samu damammakin da suke so su samu, su kuma cimma burinsu na abubuwan da suke amfana da shi sakamakon wannan ta'addanci da muke zargin su suka haddasa shi domin su cimma burinsu. Saboda haka muke ganin cewar lalle banda wannan, kar na sauka akan abin da nake so na faɗi. Su ƙasar nan ta Nijar, wadda makociyarmu ne, in ba a manta ba, suna daga cikin waɗanda suka uzura ma wannan ƙasa ta Faransa, suka musu koran kare. Ka sani idan mutum aka masu aka ci mutuncinsa, domin su a ganin su wannan abin da ƙasa ta Nijar ta yi musu kamar cin mutunci ne, cin zarafinsu aka yi, an kuma tozarta su a ƙasan duniya baki ɗaya. Duniya za ta gansu kamar cewar an walakanta su. To suna ta neman hanyoyi da za su rama, suna ta neman hanyoyi da za su ɗau fansa akan wannan ƙasa da suke zargin cewar ta ci musu mutunci, ta tozarta su. Saboda haka me kake zato idan yau Najeriya ta ɗauko mutanen nan kuma ta kawo su arewacin Najeriya, kuma ta girke su misali a Sokoto ko Katsina ko Jigawa ko Maiduguri, inda suke da iyaka da Nijar? Ka gaya min wani irin ta'addanci mutanen nan za su aikata, su aikata musu kuma su aikata mana, sannan su cutar da mu kuma su cutar da su. Sannan kuma Nijar ɗin nan, kamar yadda muka sani, mu 'yan uwa ne, uwa ɗaya uba ɗaya, saboda yawancin misali 'yan wayannan garuruwan da na lissafa, Jigawa, Sokoto, Kebbi, Zamfara, Kano, Maiduguri, Yobe, in ka duba za ka samu duka 'yan uwan juna ne saboda haƙƙi na makotaka da kuma auratayya. To idan aka kashe mutum ɗaya na Nijar, za ka samu watakila da 'yan uwa sama da 100 a tarayyar Najeriya. To ka gaya mun, wannan al'amari dai a takaicen takaicewa shine, Malam Bashir, ba zai haifar wa da Najeriya ɗa mai ido ba idan har suka yadda sojojin Faransa ko Amerika ko ma wace ƙasa ce ta shigo Najeriya wai domin ta taimake mu, ta tallafe mu a yaƙi wannan ta'addanci da yake damun al'ummar Najeriya. Wannan ba mafita ba ce. Idan har 'yan Najeriya suna shirye, shugabannin Najeriya sun shirya a yaƙi wannan ta'addanci, to wallahi ba abin da zai hana a gama da wannan ta'addanci a cikin 'yan watanni kalilan ne, ya zama labari, ya zama tsohon labari, ya zama tarihi.
To, Kaftin Abdullahi Bakoji Adamu mai ritaya kenan, wanda ya mana taza da tsifa akan abin da ya shafi yunkurin da gwamnatin Najeriya take yi na bawa ƙasashen Amurka da Faransa dama su kafa sansanin soji a Najeriya. Wanda kuma fatanmu dai shine mahukuntan Najeriya za su yi karatun ta nutsu, duba da irin tarin matsalolin da shi Kaftin Abdullahi Bakoji Adamu mai ritaya da ma shi Farfesa Jibrin Ibrahim suka bayyana cewar wannan mataki zai iya haddasa wa Najeriya har ma da jamhuriyar Nijar, duba da kamar yadda kuka ji daga bakin Abdullahi Bakoji Adamu mai ritaya cewar akwai kyakkyawar alaƙa ta jini da ta zumunta da dangoginsu a tsakaninmu da jamhuriyar Nijar ɗin. Baya ga manufar da ƙasashen biyu, musamman ƙasar Faransa, take da shi na yunƙurin ɗaukar fansa dangane da korar karen da jamhuriyar Nijar ɗin ta yi mata. To fatan mu dai shine zamana duk abin da zai a duba maslahar al'umma ta yadda zai zamana an gudu tare an tsira tare. Bashir Ahmad Gasau daga tashar taku ta GTR Hausa take yaɗa shirye-shiryenta akan manhajar YouTube, wadda muke fatan za ku ci gaba da bibiyar mu. Haka zalika ga waɗanda suka fara shigowa tashar a wannan rana, kwa iya danna mana subscribing da ma alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun shirye-shirye mu managarta irin waɗannan da zarar mun ɗora su.